Duk littafin da zaka karantar ko zaka karanta, ka tabbatar da ingancin shi zuwa ga me shi. In ba haka ba, akwai littafai da dama da aka danganta zuwa ga wasu malamai, in ma da kuskure, in ma da ganganci, in ma da sahau. Misali, da kuskure an danganta wasu littattafai na Al'imamu Ibn al-Qayyim zuwa ga Abdurrahman ibn al-Jauzi, an kuma danganta na Ibn al-Jauzi da kuskure zuwa ga Al'imamu Ibn al-Qayyim. Me yasa? Saboda akwai ɗan wani rikici kaɗan. Ibn al-Qayyim ana ce mishi Ibn Qayyim al-Jauziya, baban shi Qayyim al-Jauziya, wato darakta ne na makarantar Jauziya. To sai ake ce mishi Ibn Qayyim al-Jauziya, ɗan daraktan Jauziya. Ko kun fahimta? In an so a takaita shine sai a ce Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim, ɗan gidan darakta. Shi kuma Abdurrahman Ibn al-Jauzi, al-Jauzi, al-Jauzi ɗin nisba ce zuwa ga jauz, bishiyar kwakwa ko goruba wadda take tsakiyar asalin gidan kakansu na gado. To duk ɗan da ya fito daga gidan sai a rinka cewa Aljauzi, wanda yake gidan goruba. Allah ya sa kun fahimta. To wannan Aljauzi, wannan Aljauziya, wannan sunan makaranta ce Aljauziya, wannan kuma nisba ce zuwa ga gidansu. To galibi wasu in suka zo sai kaga an ɗauki littafin Ibn al-Qayyim an danganta ga Abdurrahman ibn al-Jauzi. Ko a masu wa'azi, in kana sauraron ana wa'azi a tashoshin talabijin da rediyo, sai ka ji mutum ya ce Ibn al-Qayyim al-Jauzi, sai ka ji kuma ya ce Abdurrahman al-Jauziya. To wannan kuskure ne. To ku kiyaye kutun da ɗaliban ilimi ne. Akwai an yi haka kuma da sahau, shine littattafan Bello da dama an danganta su ga Shehu. Saboda wane ne Bello? Bello ɗa ne ga Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, don haka salsalar su ɗaya ce, sai dai wannan uba ne, wannan ɗa. Muhammad Bello ibn Usman ibn Muhammad ibn Usman ibn Muhammad al-Ma'ruf ibn Fodi. Kaji wannan littafin sai a ce na Muhammadu Bello ne. To wani in ya zo kawai shi kenan, da ya ga ƙarshen an sa Ibn Fodi, in ya je kawai sai ce wannan littafin Ɗan Fodiyo ne. To ai Bello ana ce mai Ibn Fodi domin Fodi ɗin ma'anar shi Fudiye, malami masanin fiƙihu, kakan su ne da wannan ma'ana, baban Ɗan Fodiyo. To yanzu Ɗan Fodiyo ana ce mishi Ibnu Fodi, eh? To shi ma Bello ana ce mai Ibnu Fodi. To shi ma Abdullahi Gwandu ana ce mai Ibnu Fodi. To dukkansu abna Fodi ne. To in baka lura ba, na fahimci wannan da na tayan ma aikin gyaran littattafansu jama'a, kuma na sha wahala ƙwarai da gaske, har sai da ta kai na kware da bambance maganganun Bello da na Shehu Usman da na Abdullahi. Wallahi wani littafin sai ina tsakiyar aikin shi ko sai in ji wannan rubutun ba na Shehu ba ne, wannan rubutun na Bello ne, domin maganganun da Bello yake faɗi a lokacin Ɗan Fodiyo ya mutu. Sai in marmaza, sai in faɗaka, sai in fara komawa ina bincika wasu dalilai waɗanda za su taimake ni tabbatar da dangantuwar littafin zuwa ga Bello shine daidai, zuwa ga Shehu kuskure ne. Shi yasa ƙarshe ko sai na raba fayil ɗina uku: fayil ɗin Bello daban, na Gwandu daban, shine Abdullahi, na kuma Ɗan Fodiyo daban, don in samu sauƙin abu. Akwai kuma wanda ake dan shegantaka. Don Allah, ga wani littafi can na kwantar da shi, A Siyasatu wal Imama. Wane ne? Ko kun gan shi? A shi na kwance, A Siyasatu wal Imama. Kun gan shi? Eh? Wannan littafin zan zo yi magana a kan shi wani lokaci. Kun ga wannan littafin yanzu zindiƙai ne suka danganta shi zuwa ga Al'imamu Ibnu Qutaiba. Kun gan shi, Al'imamatu wa Siyasa. Har rubutu wani malami ya yi, zan kawo muku littafin insha Allah, wanda ya rubuta yana tabbatar da cewa wannan littafin ba na Ibnu Qutaiba ba ne.
'Yan Shi'a suka rubuta shi, sai aka danganta shi zuwa ga Ibnu Qutaiba Addinawari, domin Ibnu Qutaiba malami ne na Ahlus Sunna salafi. Ku kiyaye wannan. Mashhur a cikin littafin shi da ya sanya wa suna Kutubun Hazzara Min Hal Ulama, shi ma sai da ya magana akan wannan littafin manhulun, an yi ƙarye shi ne aka danganta shi zuwa ga Ibnu Qutaiba. Ku kiyaye. Al'imamu Abu Ja'far, ku kiyaye, At-Tabari. Akwai wani Abu Ja'far At-Tabari, ɗan Shi'a zindiki, wanda yake zagin sahabbai kuma yana danganta muna fatawoyi da yawa. Daga ahli sunna ba su san wannan ba. Don me? Sunansu ɗaya, alkunyarsu ɗaya, sunan iyayensu ɗaya, nisbarsu ɗaya, amma sunayen kakanni ne ya saba. Wannan Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir Ibn Yazid At-Tabari, wannan Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir Ibn Rustum, sannan At-Tabari. Rustum ɗin ce ta saba. Ku kiyaye, Abu Ja'far sunan wannan malamin na sunna, alkunya shi, wannan ma Abu Ja'far. Wancan Muhammad na sunna, wannan na Shi'a shi ma Muhammad. Na sunna Ibnu Jarir, wannan ma Ibnu Jarir na Shi'a. A wajen kaka wancan Ibnu Yazid, ina fata an gane, na sunna, na Shi'a Ibnu Rustum. Na sunna At-Tabari, na Shi'a ma At-Tabari. To yanzu dan Allah, mutum nawa ne ake faɗin sunan shi har a ƙarasa da kaka? To shi yasa da yawa sai littattafan fiqihu, ku kiyaye, waɗanda ke hikaito mazhabobin malamai suka yi ta danganta wata mummunar fatawa zuwa ga Ibnu Jarir Tabari, cewa Ibnu Jarir Tabari ya ce ba a wanke kafa a alwala, ya ce shafa kafa ake a alwala. To in kai ƙwararre ne sai ka ce wannan Ibnu Jarir ɗin? Sai a ce maka Tabari, Ibnu Jarir Tabari. Sai ka ce nuna min a littafin shi, ga tafsirin shi nan ana da shi, ga littafin shi nan Kitabul Athar, ai na ya faɗi. Sai mutum ya a to ni dai na karanta ne a cikin sharhi Subulus Salam ko a cikin ainihin Nailul Autar. Ba shi ba ne, wancan dan Shi'a ne. Haka nabiz, ko ya halatta a yi tsimi a shashi bayan kwana 3? Bai halatta ba, ya haramta. Haka hadisi ya ce a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sai ga Ibnu Jarir ya ce ya halatta, sai a ce to gashi nan, kun ce to gashi nan ya ce. Ko ya halatta namiji ya sadu da matar shi ta dubura? Sai a ce Ibnu Jarir ya ce ya halatta. Gashi gashi Ibnu Jarir ya ce ya halatta. Ibnu Jarir wancan zindikin. Kuna fahimta jama'a? Allah ya kiyaye. To daga nan ne za ku gane ahli sunna sai sun yi karatu za su iya kare sunna. Amma wallahi da rudani da hayaniya ko, wallahi tallahi sai dai a ƙara wa 'yan Shi'a ƙarfi da sauran zindiƙai, don ba za a iya wannan tamizin ba sai an tsaya an yi karatu. Ku je ku karanta littafin Lisanul Mizan ƙarƙashin tarihin Muhammad ibn Jarir ibn Rustum, za ku ga Imamu Zahabi da ya zo diya tantance tsakanin waɗannan abubuwan. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.